A'a, dan tura ta kaɗan gaba, daga baya, daga baya, a ita ɗin.
Wannan.
Eh, kujera. Ko ba ta, yawa, eh, haka yayi. Yayi. Ina wannan filon naku na baya ɗaya? Yayi, yayi, yayi haka. A, yayi haka, yayi, yayi haka. To. Eh? A, yayi, yayi komai daidai. Nan ne dai kawai kuna ganin kafa ko? Ta yawanci ya fi sirri. Eh? A, ba.
Gaskiya wancan ɗin inda akwai wani ɗora.
Ba, okay. To, to, masha Allah.
Usman. Ala gafarta malam, sun shirya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 23 ga watan Shawwal, shekara 1442 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 4 ga watan Yuniyo, shekara 2021, shekara ta miladiya. To, kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar Khalil, wanda Khalil bin Ishaq Aljundi Almasri ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Allah ya musu rahama gaba ɗaya kuma ya karɓi ayyukan da suka yi. To, muna yanzu fasali da ke magana yadda ake jana'iza ko? Mun tsaya akan aka ce wa witruhu, amma kafin mu ce wa witruhu, mu dan mu koma baya kaɗan. Wa halil wajib thawbun yasturuhu aw satrul aurati wal baqi sunna khilafun. Shin me wajibi ga mamaci in za a mai likafani? Tufa ne za a samu wanda zai lulluɓe shi gaba ɗaya dukan shi kakaf? Wajibi ne wannan? Ko ko wajibi shine a rufe al'auran mamaci, sauran kuma jiki wanda yake ba al'aura ba sunna? Khilafun, akwai khilaf tsakanin malamai. Sai ya ce wa witruhu, abinda kuma yake mandubi, abinda ake so mustahabbi, likafani ya zama witiri, wato ya zama mara ba shafa'i ba, ya zama kullum witiri ko? Shine ya ce wal ithnani, wato guda ɗaya ke da witiri guda ɗaya. Wal ithnani alal wahid, amma kuma an fi son in har yana da tufa guda biyu a mai likafani biyu ya fi akan amshi ɗaya. Ko da yake witiri mandubi ne, to amma kuma a yi biyu ya fi akan a yi ɗaya. Wa salasatu alal arba'a, a mai likafani uku ya fi akan a yi huɗu, domin mai dan witiri uku witiri ne, huɗu kuma shafa'i. Wa taqmisuhu wa ta'mimuhu wa azabatun fiha. Abin da ake so kuma wanda yake mandubi ne, taqmisuhu, a sama mamaci tufa, riga tufa sosai, jallabiya, a sa mishi riga tufa, ɗinkakkiyar riga, ita ce kamis. Wa ta'mimuhu, a ɗaura mishi rawani. Wannan rawanin kuma wa azabatun fiha, rawani a sake mishi wannan jela ta rawani. Mamaci ana so a sa mishi. To mamacin da yake gairi mukallaf, to balle kuma wanda yake gashi da ran shi, Ina rawanin ku?
Gaskiya malam, mun yi kuskure.
Eh?
Mun yi kuskure malam. Za mu bari Allah.
Mamaci fa aka ce yustahabu, ana so a sa mai rawani domin alamun dattako ne, alamun kamala, alamun muru'a rawani. To lokacin da musulmai suka ba rawani, kun ga lokacin da 'yan siyasan mu suke sa rawani, lokacin su Sardauna, su Tafawa Balewa, suna da me yana zai ji kunya ce ga rawaninka kuma ka yi satan kuɗi, ko ga rawaninka ka je hutu Ingila. Tafawa Balewa nuna shi a gonar shi a Tafawa Balewa, ya je hutu Tafawa Balewa da 'ya'yan shi. Alamun muru'a, muru'a wato kamalin cika na hankali wanda yake ya isa a ɗauki mutum a bashi mulki. To amma mutum ya yi shiga, kun gani shigan yin samari, bai san ma ya tsufa ba, ko ya cikin jama'a yana rawa, ko yana runguma mata, ko yana yin abubuwa wanda yake muhilla bil muru'a, wanda yake in a gama alkali ne aka ce ai yana kaza, sai alkali ya ce to ba zan karɓi shaida shi ba, shaida ma fa bai karɓa. To wayanda ba su karɓan shaida su ne kuka ce ku zo, ku zo mu danka muku amana. Wanda shaida shi ba a karɓa kuma yanzu shine ake dankawa me amana. Wata qamisuhu wata amimuhu wa azabatun fiha, kuma an yi rawanin a cire wato jela wadda za a rufe fuskar shi da ita mamaci.
Azaba fiha ɗin nan.
A cikin rawanin da za a mishi. Wa izra, izra shine gauto. Wa lifafatani, lifafatani shine mayafi guda biyu, wannan kyallen da ake saka yanzu, shi yanzu ake saka yanzu ko lifaf, a sama mishi likafa ne fari ko kyalle guda biyu shine lifaf. Duk suna cikin sunna. Kun ga kenan in namiji aka saka mishi kamis tufa, aka sa mishi rawani mai jela, aka sa mishi geto gauto,
Uku kenan.
Aka sa kuma kyalle guda biyu, nawa kenan?
Biyar.
Biyar. Ya ce wa sab'u lil mar'ati, amma mace a yi mata bakwai, namiji a tsaya kan biyar. Wa hanutun dakhila kulli lifafa. Ana so kuma wayannan kyallayen nan guda biyu da aka ce a saka hanut, shine a sa mai turare, turare kamar a ce za'afaran da sauransu, a sa turare a cikin wayannan. Wa ala qatnin yulsaqu bi manafidhihi, a samu kuma a saka hanut, shine turare, kowane irin turare na hanut, a sa cikin auduga wadda auduga da za a liƙe bihi manafidhihi, duk inda yake da kusurwa ko hude a cikin jikin shi, wato hanci, baki, kunne da duburan shi da dubura ko, a saka mishi wannan kyalle, a saka wannan turare ai a toshe shi. Wal kafur, hada kan haka nan kafur fi a cikin shi, wa fi masajidihi. Haka nan kuma ana so a saka mai hanut, ana so a sa mai turare a masajidihi, wato wuraren da yake sallah, a sa mai a goshin shi, a sa mai a hancin shi, a sa a tafin hannun shi, a sa a kafan bayan da ke abin nan, gwiwa da gwiwa kuma ko, to a sa mishi masaji shi. Wa hawasihi, hawasihi wato abubuwan da yake jin abu da su, shine in ku duba sharhi, ai famihi wa anfihi wa ainihi wa dhunaihi. Domin hawas shine abin da ake ji, mutum yana ji abu da ko da baki ɗanɗano, ko ya ji ƙanshi da hanci, ko ya gani da ido, ko ya ji magana da me, da kunnaye guda biyu. To su ma dukansu ana so a sa musu wannan turare. Wa maraqihi, wa maraqihi ay mariq min badanihi ka ibtaihi. Yana mariq kuma duk wurin da yake lankwashewa a jikin mutum, kun san fata na tattarewa ko, ka ibtaihi kamar hamutashi, wa rufghaihi wa khalfa udhnaihi wa tahta halqihi. Hakanan duk inda fata take nannadewa tsakanin gwiwa hannu da hamutashi da ina kuma tsakanin jikin abin nan, wannan mara, wuraren mara shi duka Haka nan ƙarƙashin haɓa da gwiwowin shi. Wa in kana al-mayyit muhriman, ko da ya kasance wannan mamacin yana cikin ihrami ne, bi hajjin aw imratin wa mu'tadda, ko mace ce wadda take idda iddatul wafa, domin iddatul wafa ana mata hidad. Mace wanda mijinta ya mutu tana yin idda wata nawa? Wata 4 da kwana 10. To tana mishi idda daidai, tana mishi hidda wannan takaba daidai iddata. To ko da ita ce ta mutu tana cikin takaban nan, ana so a sa mata wannan turare a wayannan wurare da aka faɗa. Wa in muhriman wa mu'tadda, ko da su tana yana cikin ihrami ne da mu'tadda. Wala yatawalla yahu, wala yatawalla yahu. Amma wanda yake muhrim ko mace da take cikin idda ya kasance ita ce take wanke mamacin, to kata jibinci yin wannan aikin, domin mai ihram an hana shi sa turare da taɓa turare. Haka nan mai takaba an hana ta sa turare. Saboda haka in ta ce za ta wanke mamaci, kaga za ta taɓa turare, to su ba za su jibinci wannan aikin ba, sai dai wani wanda yake bai cikin ihrami, wanda yake kuma ba ta idda, ita ce za ta yi wannan aiki. Wa mashu mushayyi'in, yana daga cikin abin da ake so mustahabbi, in mutum an kare mai sallar gawa za a raka shi, mushayyi wanda zai raka shi inda za a suturta shi, to ana so a tafi a ƙasa, mashiyun, ana so a tafi a ƙasa, mustahab, a taka ƙasa, sai lalura a hau. Wa isra'uhu, kuma ana so a gaggauta rufe mutum, domin kamar yadda za a cikin hadisi, ko dai wani alheri ne kuke ƙoƙarin kusantar da shi zuwa ga mamaci, ko wani nauyi ne kuke cire shi daga kafaɗinku in sharri ne. Mutum ya mutu sharri, to me amfanin a wahala da shi? Ai sauri a rufe shi a huta da me sharrin shi. In kuma alheri ne, mutum ne mumuni, to ku sauri ku kaddama mai, domin abin da zai samu a can ya fi duniyar. Saboda haka ana son gaggauta rufe mutum. Wa taqaddumuhu wa ta'akhkhuru rakibin. Haka matafiyi kuma ana so in yana tafiya ya sauri, wanda ke wa mashi wa isra'il, wannan zai iya koma zuwa kuma shi matafiyin. Ana so wanda suke tafiya su yi sauri domin a yi sauri a kai mutumin a rufe shi. Wa taqaddumuhu, haka nan kuma mai tafiya ana so ya zama gaban jana'iza, matafiyan su ne a gaba, sannan jana'iza na bin su a baya. Wa ta'akhkhuru rakibin, amma wanda ya kasance kan raƙumi ko yanzu mota, wanda ya kasance na kan mota, to ana son mustahabi ya zama shi ke bayan jana'iza, domin in an saka kuma in an sa su a gaba, kun ga ai za su tsere mata, za a wahalar da mutane da ke ɗauke da ita. Wa ta'akhkhuru rakibin, eh.
Za ka ce raka ta ake, ba wai lallai ne sai an bi bayan ta ba.
A'a, gashi sunna ana gaya ma sunna yadda take. Sunna mustahabbi, in ka ce wa nudiba, wato a mustahabbi wanda ke tafi a tafiya ƙasa, a ƙasan kuma ana gaban jana'iza, shi ake so. Wanda ke kan dabba ko cikin mota yanzu ya zama yana bayan, mustahabbi ne. Amma dan lalura ta hana haka, to abun nan ne, ba wajibi ba ne. Eh.
Muna yin yanzu za ka ga babban malami, babban mutum mai daraja ya mutu, sai ka ga an jinkirta saboda ana jiran wasu. A nan bid'a ne ta shigo ko menene?
Eh, to abubuwa da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka kusan kwana 3 an rasa da za a rufe shi. In wani abu ya zo. Amma dai kada a ce ana neman me yake da suna wayanda suke na ayi da su, a bar barin mamaci haka ba dalili, ba dalili wanda rufe shi. Wani kuma ya mutu faja'a, yan uwa na so su zo su yi halarci jana'izar su, wani suna Abuja, wani suna Kano, to da yi jinkirin su zo, wannan babu wani laifi. Amma a ce wani yana can kasan waje, wai sai an tsaya kwana 2 3 ana jira, ta wannan ya wuce bid'a, ya wuce haddin bid'a, ya wuce haddin shari'a.
Wani ne zai raba ya ce wasu gaba wasu baya? A raba, wato an zo an ƙara sallah, an sallame, sai a ce to ku wayannan ku shiga gaba, wayannan ku tsaya baya.
A wani suna bin gawa a baya. In an ɗauki gawan, waɗanda suke jagora ba masu ɗauke da gawan ba su wuce. Sauran mutane kuma suna bin su a baya, gawan na tafiya.
A kan tsari aka yi? To inda tsari ne ba sunna ba ne. Sunna shine in an ƙare sallah masu tafiya a ƙasa su shiga gaba, wannan ta biyo baya. In akwai wanda suke kan dabba ko kan cikin mota yanzu suna baya, shine sunna. Wa mar'atin, haka. Domin ana ta haƙiƙi ko? Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Mutum ne aka kashe shi, sai kotu ta ce a tsaya ka abun ne shi, yayi daidai. Domin ana bincike a ganin waye kashe shi. A wani yare kake ji? Kana jin Hausa? Ku ƙyale shi, kwanta hankalin cewa ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah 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 hu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Rasul, Rasul, Rasul Allah. Wannan abin da ka faɗa, ka yi shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ka yi shaidan Muhammad manzon Allah ne, shine ma'anar kalmar shahada. Yanzu wannan ya bai da kai musulmi. Me sunanka? Yohana. Yohana, wani suna kake so?
Ina son Abubakar.
Abubakar. To masha Allah, ka zama Abubakar. Na tuna da na fara tafsiri a nan, mutumin farko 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 da ya zo ya musulunta, me kake so? Ya ce Abubakar. To Allah ya tabbatar da kai a musulunci. Za ka je kai wanka yanzu, a nuna maka yadda za ka yi wanka ka yi sallah a zahar da la'asar. A nan garin kake?
Ni baƙo ne, na zo ne inda dan uwana, kuma na zo ban gane inda yake ba. Don mu can ba mu da isasshen zaman lafiya ne.
A ina ne?
Jihar Kebbi State.
Daga Kebbi kake?
Amma ba cikin Kebbi ba, kawai garin Rikon ta ne.
Rikon Kebbi, kai wane, kai wane ya dan mutumin Zuru? Ba zaman lafiya.
Wallahi ba zama, yanzu haka ban san inda iyayena suke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don ko ni na shiga hannun su, ga ma daurin da suka yi.
Kai, subhanallahi, subhanallah, dauri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To baka san kowa ba a nan?
Kowa ban sani ba gaskiya.
To shikenan, sai kana da waya ko wani abu wanda wani zai gane ka? Kana da yan uwa a can? In mun buga musu waya za su ce eh sun san ka, Yohana?
Gaskiya ban da namba. Number magaji na da ke da nan shine nake da shi a kaina, kuma ko an kira bai shiga.
A'a, a can garin ku kace baka san da wayanka suke ba, to yan uwanku fa?
To yan uwa kan ai ba wuri guda muke da su ba. Kasan sukan wasu.
Domin muna son mu san wanda ya san ka. Muna son mu san wanda ya san ka. To amma dai wannan daga baya ai ta hakiki. Allah ya taimake shi. Kuma kullum muna sallah mun ka roƙo Allah ya ɗauke mana bala'i da musibar da ya shigo mana cikin ƙasar nan. Kowa yana wahala duka, ba wanda yake kamar da ake aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dukum ba'sa ba'd. Ya mai da ku wato ƙungiyoyi su ɗanɗana ma juna, kowa yana cikin wahala, kowa da kuka sani. To sai koma ma Allah shi kaɗai ne zai muna maganin wannan musiba. Allah mun tuba.
Wala kun fil qisasi haya.
Wa qisas.
Wannan ya ce in kotu ta ce ko likita suka ce a tsaya a yi bincike, wannan ya dace. Domin an kashe mutum ana so a duba a gani shin kashe shi aka yi, guba aka sa mishi, a ɗibi jinin shi a yi bincike domin kisas ko diya. To wannan babu laifi. To wa mar'atin, ba an ce wata akhuru rakibin wa mar'atin. In mace tana cikin waɗanda ya halatta ta bi gawa zuwa kabari, don akwai matan da ya halatta su je, to ya kasance ita ma tana bayan gawar, ba gaba ba. Ko wasatruha bi qubba, kuma ana so a suturta ita mace. Nan in ku duba sharhin ya ce mashi'atin ala rakib wa nudiba satruha ay maitata hala hamliha lis-salati wad-dafni bi qubba ala nash mubalagatan fi satriha. Mace da ta mutu ana so mustahabbi a sa mata ƙubba. Ƙubba shine do wannan abin da ake rufe. Kun ga wannan, me kuke kiran shi wannan? A'a, nan wannan masallacin nan ba hasumiya ba, wannan ramin nan da ya sama daga waje da ake ganin shi, ba wani doro ake gani ba, don ba shine ƙubba ai. Duk wani abu mai doro shine ƙubba. To mace lokacin da aka sa ta kan karaga ana so a sa wani abu mai doro ya rufe ta. Darbuka, a'a, darbuka shine haudaj wanda ake shiga cikin kan kamar mota ce ai, a ɗora kan raƙumi ba, a ba shi ba ne wannan, haudaj ake kiran shi. A yi mata dai abu wanda zai rufe ta. Shi ƙubban yana hana a ga shakalin macen. Kaga wata na da ƙiba, wata na da abubuwa ga sunan dai ko. To ana so a rufe ta da ƙubba har lokacin da za a rufe ta, lokacin da ake ɗaukan ta ya zama tana cikin ƙubba. Wa yin dabo ne. Eh.
Yanzu mata suna zuwa sallar jana'iza su kuma su kwanan yaya abin yake? Maza suna sallar jana'iza, yanzu mata ma su fito waje suna yi. Ya yake a musulunci?
Kamar yaya?
Sallar jana'iza an fito da gawa, maza sun je suna yi, to mata ma yanzu sun tsoro suna fitowa cikin gida su zo su ma a sallar.
Su bi sahun maza ko su can bayan maza?
Bayan dai maza.
In sun yi bayan maza ba komai, ba komai sun yi.
Wajen da maza za su yi, maza su ba
Amma haɗuwansu maza da mata shine ba a so. Za mu zo kan mata, eh, za mu zo kan mata, eh. Shi me? Eh, za a iya sa tabarma ko wani abu wanda zai rufe shakalin matar, ya rufe hai'atta, abu mai doro, eh. Wa raf'u yadaini bil ula takbir. Abin da ke cikin mustahabbi kuma lokacin da za a yi kabbara ta farko na sallan gawa a daga hannu mustahabbi ne. Mu duba sharhin shi. Wa raf'u yadaini hadal mankabaini, wato su zai daidai kafadu, hannu daidai kafadu, bi ula at-takbir, lokacin da za a yi takbir faqat. Wa raf'uhuma fi ghairi ko ulahu khilafun. In ba na farko ba to akwai saɓani. Al'aula ko khilaful aula, wato ya saba ma abin da yake yafi kyau. Wa qila la yarfa'uhuma la 'inda al-ula wa la 'inda ghayriha. Wani kuma yana cewa ko na farkon ma ba a kabbarawa. Limami ya zo ma sallar gawa sai ya fara Allahu akbar, bai daga hannu ba, akwai matsala? Ba matsala. Daga hannun da rashin daga hannun ba shi ba ne abin da ake so a zuciyarka da ka ce Allahu akbar, ka sa abin da ka ce Allah ya fi komai girma, ka fahimci haka. Saboda haka na ko shi ne ya ce wa ibtida'u bi hamdin, kuma ana so ya ce wabtida, in kun duba sharhi, wabtida'u bi hamdin yani qabla du'a, ko ibtida'a Aqaba kulli takbiratin, wa qila wa qabla du'a bihamdin, bihamdillahi ta'ala, mutum ya ce alhamdulillah wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam Aqaba alhamdi. Bayan ya ce Allahu alhamdulillah, sai ya ce kuma ya yi ma annabi salati.
Wannan shi ma mandubi ne. Wa fi tiraz la yakunu alhamdu wa salati illa aqaba takbirati al-ula wa nudiba israr ad-du'a. Abin da ke cikin mando kuma, lokacin da limami zai ma mamaci addu'a, to ana so yi ta asirce, a yi addu'a asirce, ko da da daddare ne za a yi sallah. Kun san nafil dare ana yin ta a waye ne, amma ana so yi ta a asirce. Wa raf'u saghirin ala akuffin. In yaro ne kuma za mai sallah, ana so a ɗauke shi ƙarami akan hannaye, a mishi akan hannu. Wa wuqufu Imam bil wasat. In namiji ne kuma babba, namiji ne aka gitta shi, to ana son shi limamin da zai mai sallah ya tsaya a tsakiyar mutumin, tsakiya, daidai tsakiyar shi, wurin kwankwason shi. Wa mankibai almar'a. In mace ce kuma ya tsaya a kafadunta, ya ja daga tsakiyanta ya koma daidai kafadunta in mace ce.
Ra'asul mayyit.
Wa ra'sul mayyit an yaminihi. Ana so kuma ya zama kan shi mamacin ya zama a daman limami, wato a gitta kan a dama, ba gitta kan a hagu ba. Shi ma mustahabbi ne kenan, kafa ce a hagu. Wa raf'u qabrin ka shibirin musannaman wa tu'awwilat aidan ala karahiyatihi. Abin da ke mustahabbi kuma, raf'u qabrin ka shibirin, in an rufe mutum ya zama ƙasar da za a tula a kabari kadda ta wuce tafin hannu, shine shibir. Eh, shibiri kadda ta wuce tafin hannu. Wannan babban yatsa da karama ba tsawonta, kada ta wuce haka. Da kyar za ta wuce haka, tunda shibir kun ga yadda yake, ya zama haka. Ƙasar kabari kar ta wuce haka. Amma yanzu ai jabal muke gani. Eh? Musannaman, eh.
Wannan ɗan ƙaramin yaron.
Eh.
Wa zai riƙe? Limamin ne zai riƙe shi?
Eh, limam ya riƙe shi. Eh, kuma ya kabbara ba tare da wani Allahu akbar. Musannaman, wannan cewa tasuwan ne ka shibirin, ya zama musannaman kamar tozon raƙumi, wato a yi shi ya yi tozo kenan, saman ya fi sai ya sauko haka ko. Wato uwilat aidan ala karahiyatihi fa yusattahu. Amma Mudawwana ta ce, wurin ta'awilin Mudawwana an samu khilafin, sun ce a'a, ba yana nufin musannan ba, ana ce musatta, a yi shi yadda yake tsakiyan shi da gefen dukkan shi ya yi daidai, bai da doro, sai dai a shafe shi ya zama abin nan gefen shi da tsakiyar shi duk daidai, kada ya tozo da shi duka biyun. Eh.
Yanzu da ginin kabarin mafi yawanci ba a yin shi da zurfi.
Ba a yin me?
Ba a yin shi da zurfi.
Ai ba a so a yi da zurfi ai.
To in an ce ba za a sa shi ya zurfi ba, nan da nan zai ruwa ya buge shi zai ƙasa.
Me zai kasa?
Ƙasan za ta yi ƙasa.
To ta yi ƙasa fa, ga can ga itace ga abubuwa duk an rufe mutum. Eh? Na ce ai ciki an sa mutum ciki, an zo an ɗauko tubali an saka, ko ko an zo an sa katako an sa, ko ko an saka abubuwa duka an sa, sannan aka rufe. To don ƙasan ta yi ƙasa, akwai wani matsala?
Idan ƙasar ta yi ƙasa, nan da nan za a ga wani lokacin kwalin kuma kwali ake sa sai ya melting.
To a wasa kwali mai melting, a sa abin da bai melting kuku.
Allah ya kamata.
Ai.
Zurfin kabari yau yana wuce gwiwa kaɗan wajen zurfi, wajen tsagawa yana wuce gwiwa.
Eh. Eh.
Ya riƙe don an ce ba a son ya yi zurfi kuma ba a son ya yi kaɗan. Amma mu muka haƙa kabarin dama.
Ba so ya zurfi can cikin ƙasa. Ana so ya zama sama-sama, amma kuma sama-saman da ba zai cutar da mamaci ba, A ce ɓera da abubuwa su je su tona, karnuka su tona, a'a. A yi yadda dai zai suturta shi kuma ba an tura shi can ciki ba, haka ake so. To me ake na muke? To wa eh? Za mu zo akan abubuwan duka. Ku yi hankuri fa, wannan babin gashi da tsawo, masha Allah. Ku yi hankuri, duk za ku ji, duk za ku ji. Allah ya sa mu cika da imani. Ina muke? Fa yusattahu wa hashwun wa hathu qaribin, hathu qaribin, wa hathu qaribin fihi thalathan. Abin da yake mustahabbi, qarib dan uwan mamaci su zo su ɗibi turbaya da hannunsu su yi so uku, kowa ɗiba uku ya zuba, kowa ɗiba uku ya zuba. Ana son haka qaribin, koko wani limamai da dai mutane masu daraja. Yana cikin mustahabbi a sa mishi ƙasa talatan su uku. Wa tahiyatu ta'amin li ahlihi, kuma a shirya abinci ga ma'abotan mutuwa. In an yi mutuwa a gida, yana daga cikin mustahabbi ka sa a yi abinci ka kai gidan mutuwa, domin baƙin ciki sun shagala da shi ma abinci bai musu ma daɗi balle su dafa. Ba yanda ake yi yanzu ba, ina ne gidan mutuwa? Wani ya tashi, ina ne gidan mutuwa? Can zai karin kumallo.
Haka ake.
Mutane musiba ta same su, kuma yanzu kun zo kun ƙara musu wata musiba. Akwai gidan da sun mun kuka, an musu mutuwa, kuma daga nesa daga nesa aka zo aka taru. Kuɗin da suka kashe kafin mutanen nan su watse, Allah ya Allah kaɗai san da shi. Kana ji da mutuwa, kana ji da kuɗin, kuma kuɗin da ka tara, kuma mutane sun zo za ka ciyar da su. To duk wannan saɓanin sunna ne. Su ake yi ma abinci, tahiyatu ta'amin li ahlihi. Wa adamu umqihi, wa adamu umqihi. To ba a son kuma kabari yayi nisa ya zurfi. Eh, me? Ina ne? Wa adamu umqi, ina ne ake?
Ake daidai ake malam.
A cikin naku wa ta'ziya a cikin sulbi koko a cikin hashiya, a matani babu ta'ziya a nan. To wannan naka sabo ne ko? Cikin sababi shine haza yusamma idraj, al-idraju. Wani na can mutum ya littafin shi, shi sai ga kamar ta'aziyya ma ya kamata ta shiga, sai ya ɗauko ya saka. Kaga ko cikin sharhin nan da yake wa tahiyat ya idadi wa ihda ta'ami li ahlihi ya al mayyit likaunihim nazala bihim ma shagalahum an sunna ta'am li anfusihim, wato wasu iya makansu abinci ma lam yajtama'u ala al-biqa, amma da sharadin ka kai abinci matukan wa'annan ma'abotan ba sun taru ba ne dan sun ka kuka, bi rafi sauti, da ɗaukaka sauti suna kuka suna to ka ba ruwansu, au qawlin qabih, ko ta magana wadda ke bata da kyau, fa yahrumu hina din idai wa ihda. In suna taruwa suna muyagun maganganu, to kaka kai musu abinci. Hina idin ida wa ihda ta'am lahum li'annahu yu'inuhum ala al-haram. In ka kai musu abinci kuma ka taimaka musu a haram. Ko ka je sun je sun buɗe waƙa ko sun buɗe wani abu wanda yake haramun ne. Gidan mutuwa ana kai ma masu, ana kai ma 'yan uwan mamaci masu baƙin ciki. Baƙin ciki ya shagalta su har ba su iya kansu abinci. Amma ka je ka ga wuri ya zama kasuwa, hira, tsegumi, siyasa, ko wani lokacin ka je wurin mutuwa sai ka tsaye wannan mutuwa aka yi ko haihuwa. Mutane tsoron mutuwa ya fita daga ransu. Da in mutane da in an mutuwa Sai an kusan sati ɗaya gaba ɗaya, inda mutum ya mutu sai an kusan sati ɗaya mutane jikinsu ya yi sanyi. To yanzu in ana hira kenan, ah malam, ana hira, wani na ya ɗauko labari, sai aka ce wane ya mutu, a ce Allahu yarhamuhu, shi kenan, a ci gaba da me? Da hira. Domin kasratul maut da qaswatul qulub. Ko ai sata, a ce ka je makabarta, a ce kowa ya riƙe, ya kula da aljihun shi fa. Da masallaci, masallaci mutum ya aje takalmi mai kyau yana tsoro a masallaci. Zuciya ce ta canja. Eh, ina ji. To shi kuma waya tsaya wai a sa wani ƙara yadda Misira ake yi ko? To shi ma ba sunna ba ne.
Yana magana a karanta kaza, a karanta kaza, a karanta Fatiha, a karanta kaza, ba yanda 'yan Misira suke yi.
Mutane an musu mutuwa, za ka zuwa kai musu ta'aziyya, ka ce musu a'azama Allahu ajrakum, Allah ya ƙara muku ladan hankurin da kuke yi. Ka kai musu abinci, ba ka tsaya ka ci ba, kuma ka ɓata lokaci, shikenan, shine sunna.
Wanda yake zama yi.
Eh.
Ba a jin ka ba.
Wa alaikum assalam.
Kaɗan daga muryarka.
Mutum ne ya je wani gari ya mutu, sai aka sauri aka burne shi a garin, sai yan uwan suka ce a tono shi ko? Be? O, a tono shi su ga ya mutu. O, don a fito da shi a ga ya mutu sai a mayar da shi. Ya halatta. Hmm? Ya halatta. Ina ɗauka ma yana cewa su ba a nan suke so a birne shi ba, suna so a kai shi wani wuri a binne shi. Na ƙaluhu ko? Shi ma za mu zo, ana iya yin, akwai dalili na shari'a. Eh.
Mutumin da yake da ɗan uwa, kuma gaskiya ɗan uwan suna da wadata, amma suka watsar da mahaifi ne ko ɗan uwa da haka suka watsar da shi. Har ya je ya kwanta a asibiti dai, aka dinga kai su wa'incan masu dukiyan suka ƙi zuwa su taimaka har Allah ya karɓe shi. Bayan Allah ya karɓe shi kuma, da suka tashi zuwa sai suka ciko mota da abinci suka zo da shi. Su kuma ɓangaren suka ce tun da haka ne su wannan abinci gaskiya ba sa so a koma da shi. To waɗannan magadan sun daidai ko ba su daidai ba?
An kawo musu abinci suka ci a tafi don wai hushi? Don hushi? A to me yasa mutumin da ya zo ya muku ta'aziyya, ya muku sunna, me yasa za ku ce?
Har maganan da yake yi shi ne lokacin da yake
A'a, a'a, to shi ma dai ba alheri ba ne? Ai alheri ne, mutum ya kaifa ya mutum zai, sannan kuma silatul rahim, sun zo zumunta, to me na hushi? Sun kyauta, amma a ce an kore su bai dace ba, sai a yi hankuri. Kuma kowane mutum kawai ka bar shi da Allah ya ajiye shi. Wani ba wai bai so ba ne, baka san halin shi ba. Bai so ma ya zo kusan wahalar da yake, balle ya ɗora muku wahala. Kowa ku ƙyale shi da yake. Eh.
Wasu bayan an jana'izar su Abuja, wasu sun yi a nan a garuruwan sun a salatul ghaib. Menene ingancin?
A'a, ita salatul ghaib ana yi wanda ba a mai sallah ba. Ghaib wanda ba a mai sallah ba. Amma mutum da aka je aka mai sallah, wata ghaib za ka yi? In ba haka ba kenan mu sa sahabbai mu ta musu salatul ghaib ko? Ko ba suna wala bihi ba?
Haka ne malam.
Ba a salatul ghaib illa wanda ba a san inda yake ba a mai sallah ba. Ko ya mutu kasan kafirai ba a san inda yake ba. To ko wallahdu, Wanda aka fi so shine lahad a ƙasashen Larabawa, domin ƙasar dutse ce. Lahadu shine in an yi babban ramin, sai a samu bangon rami a fafe shi, nan ne za a tura mamaci, sai a sa duwatsu su riƙe shi. Shine lahadu. Wa shaq, irin da muke a ƙasar nan, za a yi babban rami a tsakiya, sai a yi wani rami daidai da jikin mamaci a saka shi, wato kamar tsaga ƙasa. To wannan ƙasar mu da ke turɓaya ce yawa, wani lokaci ma ana za ka ga laka, za ka ga ruwa, to za ka yi lahadu? Za ka yi lahadu ba. Amma shi an fi son shi domin shi ne aka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa daj'un fihi ala aymana muqabbalan al-muqabbalan, a kwantar da mamaci a cikin wannan lahad ɗin ko a cikin wannan shaq ɗin alal ayman, ya zama ya kwanta a hannun shi na dama, muqabbalan, yana mai fuskantar alƙibla in za a rufe mutum. Wata durika in khulifa bil hadar, wata durika, in kuma aka yi kuskure aka yi kwantar da shi a hannun hagu ko a bayan shi ko rubda ciki, aka saba ma wannan, to ai sauri a riske shi in an samu saɓanin bil hadar, wanda suke nan, wanda suka rufe su fito, a sake tono shi, a mai da shi, a kwantar da shi a dama. Ka tankisi rijlaihi, kamar dai a sa kafar shi a gabas ko a sa kafar shi a dama, yadda yake ya saba makwanciyan shi a dama, to sai a fitar da shi a gyara shi. Ka tarkil al-ghusli wa dafni man aslama bi maqbaratil kuffar, ko kuwa ne aka rufe shi ba a mai wanka ba, to shi ma ai saura fito a mai wanka. An rufe mutum ba a mai wanka ba, a fito da shi, sai dai shahidi ne. Wa dafni man aslama bi maqbaratil kuffar, ko mutum ne ya musulunta sai aka rufe shi a makabara, wato makabartan kafurai, shi ma a ji a tono shi. Saboda kana iya tonowa domin a mai da shi makabaran musulmai, amma da sharadi in lam yukhaf at-taghyir, matukan ba a tsoron cewa ya samu canji, ya fara kamar yadda ya kwana ɗaya, biyu, uku, kun ga in an shiga kuma zai zama matsala, to wannan sai a bar shi, ai tawakkali akan Allah. Wa sadduhu bilabin, abinda in an sa shi a lahad shi yana buƙatar sadduhu, ana so buƙatar a saka abinda zai riƙe shi. In shakka ne kuma ana buƙatar abinda zai rufe shi. Bilabin, sai a sa mishi tubali, tubali irin wanda ake gidan ƙasan nan, shine bilabin. Thumma lauhin, in babu kuma tubali na ƙasa wanda yake ba a dafa ba, sai a samu allo a rufe shi da shi. Thumma qarmudin, in kun duba qarmud a sama, muna yake qarmud? Satara ta nawa? Wa qarmudin ay tinin masnu' ala hay'ati wujuhil khayl. Qarmud ƙasa ce wadda ake yi kaman tubali, amma shakalinta kaman shakalin fuskar doki, shine qarmud. Thumma ajur ay at-tub al-mahruq, sai ajur, ajur shine jips, shi kuma ana dafa shi, shine ajur wanda tub al-mahruq wanda kaman brick. Ajur shine plaster, wannan jips, ajur shine jips. Kun san jips ai, wanda mutum ya karye ba ana sa mishi farin abu ba. To thumma sanaduhu bi hajar in lam yujal ajur, sai a samu duwatsu in ba samu ajur ba. Thumma sanaduhu bi qaslin, sai a samu kara kuma in ba a samu ba. Farisin in lam yujad hajar, in ba a samu dutse ba sai a samu kara. To wa sunna ai sabbu turab, kuma yana daga sunna a zuba mishi turbaya alal mayyit idza lam yujad shay'un mimma taqaddam. In ba samu komai ba, ba a samu tubali ba irin na gargajiya da muke yi wanda ba dafa ba, ba a samu allo ba, Ba a samu karmud, shi ma tubali wanda yake an mishi wani shakali daban. Ba a samu bulo na siminti wanda ake tunda dafa shi ake yi siminti. Ba a samu kara ba ko itace. To abin da za a yi, sai a zuba mishi ƙasa kawai kai tsaye. Aula min tabut, to wannan ya fi cancanta da a sa shi cikin akwati. Aula min dafnihi bit tabut, ya fi cancanta da a sa shi akwati a rufe shi. Ai alkhashab allazi humin alaihi alqabr, wato cikin wannan katakon da aka ɗauke shi zuwa alkabari. Li'annahu min ziz nasara, domin yana daga cikin tufa na nasara, suke burne mutum cikin akwati. To mutum ana so ya haɗe da ƙasa a musulunci. Wajaza ghaslul mar'ati ibna ka sab'i, ko ya halatta mace ta wanke yaro ka sab'in, wanda yake kamar shekara 7, wa rajulin ka radi'atin, amma in namiji ne sai wanda ke shan nono, wato wadda bata shiga shekara 2 ba. Mace tana iya wanke yaro har shekara 7. Namiji yana iya yanke mace har zuwa shekara 2. Radi' tunda wa hamluhu wa fisaluhu fi amaini, ko shekara 2. Wal ma'ul musakhan, babu laifi a yi amfani da ruwa wanda yake an dafa su, ruwan zafi, ba lallai sai ruwan sanyi ba. Yaushe za a samu ruwan zafi? Zai shi mai wankewan in lokacin irin ƙasan da yake da sanyi ba zai iya wanke mamaci ba, to ba komai in an ce a ɗauko ruwa na zafi. Wa adamu dalki li kasaratil mauta, an ce wanke mutum wajibi ne a yi dalk. In an ce gusul sai da dalk, sai da cuɗanyawa. To amma in mutanen sun mutu da yawa, a ce kowane sai an cuɗanya shi yana da wahala. To babu laifi a kwara ruwa kawai ba tare da cuɗawa ba. Kun ga kenan kamar yanzu da corona ta zo ana ta tsoron ƙasashe, ta kashe mutane fa. Allah dai alhamdulillah, mun gode Allah da ya tsere mu ƙasan nan. To na iya kwara ma mutane ruwa ba sai an cuɗanya ba. Likasratil mauta. Wa takfinin bi malbusin, haka nan kuma ana so koko ya juzu. Ina takfin, ina wurin, ina wurin sharhin yake? Wa takfin wajaza ne, wajaza. Wannan duka yana da mahimmanci, shine fiqihu. Wa nudiba, wajaza, wala ba'as, wa yanbaghi, wannan shine fiqihu. Fitar da wannan hukumi cewa ya juz, yana halatta a rufe mutum da malbusihi, wato kayan da yake ya saba sawa, an san shi da kaya ya saba sawa. Ya ce hala hayatihi nadhifun tahirun lam yashhad fihi mashahid alkhair, wa illa kuriha fil ulayaini wa nudiba fi thalith wal jadid aula. Babu laifi a rufe mutum da tufan shi da shi ya sa shi a rayuwar shi, amma ya kasance mai tsafta, nazif, kuma mai tsarki, kuma lam yashhad fihi mashahidul khair, wayannan tufan bai tafi wurare na wurin alheri an gan shi da su ba. Wa illa kuriha, in ba haka ba an karhanta. Mutum ne ya sa tufa, an ga ya sa tufa ya je wurin alheri da tufa, wuri na alheri, sai ya mutu. Wannan tufa an karhanta ya ɗauko shi a lulluɓe shi da shi. Domin me? Ana tabarruki? Ba tabarruki da, kun gane? Kada ma ɗauki an sa mishi ne littabarruki bihi. In mutum ya mutu aikin shi kaɗai zai tsirar da shi. Albarkar wani, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Albarkar wani ba ta shafarka. Shi yasa Allah alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Rayuwar nan da mutuwan nan Allah ya ne dan Allah na jaraba mu ne ya ga waye fi kyawawan aiki. Allah na so ya zaɓi masu kyawawan aiki. Kai za ka zo mun ka ce albarkawa ne, kai albarkawa ne ba aikin ka bace. Albarkawa ne aikin ka ce? Ba aikin ka. Tun da kaga Allah ya yi ka, ya haifi, an haife ka, to Allah ya yi ka ne liyabluwakum ayyukum ahsanu, ba wai kai dan albarkan wane ba. Allah na maka duk cikin ɗakin jarabawa muke a yanzu haka. Duk abin da kake Allah na jaraba ka ne. Wannan jarabawan ne sai Allah ya zaɓi wayanda suka fi alheri ya ba su aljanna da tafi alheri. Ko da take duk aljanna alheri ce, amma da tafi ni'ima. Wanda kuma aikin shi bai kai ba, wato aikin ka shine wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, sharran kuma yarahu. Aiki ne, ba albarkan wani ba za ta shafe ka ba. To shi yasa wai dan ka sa kaya ka je haji da su, ko ka sa kaya an yi jihadi da su, ko ka sa kaya an je idi da su, ko an yi wani abu na alheri, an yi wani gangamin taro na taimakawa addinin musulunci, ka je ka sa su, a ce ya mutu, o a sa shi cikin kayan cawa yukrahu. Kada ma ta tsananin wannan abu da ya yi, kayan kuma za su yi mai wani abu a kabarin shi, la, ba abin da za su mishi. Shi yasa aka ce yan kuma ne wa muza'afar. Haka nan ya juz a sa muza'afar, shine turare mai launi fatsi-fatsi. Wal muwarras, shi ma turare ne na itace. Wa hamlu ghairi arba'atin, kuma ya halatta na'ash, shine gadon mutuwa, gadon da ake ɗaukan mamaci. Ya halatta mutum wa'anda ba su kai huɗu ba su ɗauka, ya juz, ba lalle sai huɗu ba. Wa bad'un bi ayi nahiyatin. Haka nan kuma in an zo ɗaukan mamacin bayan an mai sallah, za a iya farawa daga kai a ɗago kan, sannan wani ya ɗago can, ko a ɗago daga tsakiyan, cewa ko ina zai yi. Ya ce wal mu'ayyinu mubtadi'un, a ce a'a ku tsaya a fara ɗauko shi daga kai, ko a fara ɗauko shi daga tsakiya, ko a fara kashe, ce mubtadi'un, abu ne wanda bid'a ce. Shi yasa nake so ku karanta sharhin nan. Yace wal mu'ayyan lil bad'i bi shay'in minha, in an zo ɗaukan kabari mamaci, ko ka Ashhab alqa'il bi yabda'u bi muqaddim as-sarir, wa fara daga farkon kan wurin gadon al'aiman na dama, fa yada'uhu alhamil ala mankibihi al'aiman. Saboda haka mai ɗauka sai ya ɗauke shi ya saka a kafaɗar shi ta dama, thumma yu'akhiruhu al-ayman, thumma bi mu'akhkhirihi al-ayman, sannan gad abun nan ɗin shi bayan shi na dama, na bayan shi na dama, thumma muqaddimihi, wanda ke gaban shi aisar na hagu, thumma mu'akhkhirihi aisar. Wato an zo ɗaukan shi, kun san nan ne muqaddimul ayman, muqaddimul aisar, ko wannan mu'akhkhirul ayman, mu'akhkhirul aisar. Wani an zo ɗaukan shi a fara ɗaga nan, sannan a ɗaga nan, sannan a ɗago a ɗaga nan, sannan a zo a ɗaga nan. Waye mai ganan nan? Ashhab. Wa mu'akhkhirihi wa Ibn Habib alqa'il bi yabda'a bi muqaddimi yasar as-sarir. Shi kuma ya ce a'a, farkon wato hagu za a fara, shi Ibn Habib as-sari, thumma bi mu'akhkhiri yasarihi, sannan kuma bayan shi na hagu, thumma bi mu'akhkhiri yaminihi, sannan kuma gaban shi, a bayan shi na dama, sannan thumma muqaddimi, sannan gaban shi, ko mubtadi'un ay mukhtari'u li amrin la asala lahu fi shari'a. Abin da sa na tsaya nan, wayannan ɗaliban Malik ne suka ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, aka ce ba a yi don ba ku da asali a me a shari'a. To ku za ku gani La fi shari'a min nassin aw ijma'in aw qiyasin fiha limalikin radiyallahu anhu ta'ala. La ba'sa li haml al-janazati min ayyi jawanib as-sarir shi'ta bada'ata ولك أن تحمل بعض الجوانب وتدع بعد وإن شئت لم تحمل. Ko wa qawlu man qala yabda'u bil yamini bid'atun intaha. Me Malik ya ce? Duk wani ɓangare da kake so ka ɗauka, ka ɗauki wani ka bar wani. Cewa ka fara bil yamin da hannun daman shi bid'atun, wannan bid'a ce. To ya ce sin badda'ahu Malik, Malik ne ce bid'a ne anhu li takhsisihi fi hukm shari'a, domin shari'a ta ce ka ɗauki duk inda kake so, sai wani ya ce a'a, ka ɗauki inda kake so, sai ya hassasa ka fara da dama, wani ya ce ka fara da hagu. Ma la asala lahu, wani abin da bai da asali, wala nassa fihi, babu nassi, wal ijma'i, kuma babu ijma'i. Wa hadhihi simatul bid'a, simatul bid'a ita ce alamun bid'a. Babu nassi, babu asali cikin shari'a, sannan kuma babu ijma'i. Domin in kaga ijma'i, in kaga musulmi sun tam yayi mutane, alamun bid'a, babu ijma'i a bid'a. Saboda haka abin da nake son gaya muku, mazhab ba kawai yana yaƙin bid'a ba ta wa'yansu, hatta malaman shi na yi.
Cikin gida.
Ta cikin gida ma, har yaƙin cikin gida akwai. Domin ta bid'a abu biyu take da shi. Duk abin da kai na bid'a baka da lada, fa huwa raddun, ba lada, aikin banza ne, bai da wani lada. Sannan kuma duk bid'a kuma tana ɗaukan mahallin sunna. Misali ne yanzu kawai gawa ce aka zo za a ɗauka, sai wani ce a'a, ku fara da ɗauka daga daman nan. Ita kuma sunna ta ce ku ɗauka yanda kuke so. To in ka bi wannan bid'a, to ka ɓata sunna, ka hana ɗauka yanda ake so. Ko kun fahimta? Saboda haka duk bid'a sai ta shiga mahallin sunna. Sannan kuma duk cikin laifuka banda shirki, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a nassi ya ƙi yadda ya shafa'a, ya ceto ga masu yin shi, sai masu bid'a, masu ƙirƙiro wani abu. Shi sa ya ta yi kashedi, iyyakum, ina muku kashedi, wal muhdathatul umur, ina muku kashedi da masu ƙirƙiro wani abu cikin addini. Annabi ya yi gargaɗi alaihi salati wassalam. Saboda haka bid'a ko da cikin mazhab ne, in an samu ƙaulul Imam ya ce bid'a ne, to ba wani malamin da ya isa ya inganta ta ko ya ce a yi ta. Allah shirya da mu, lokaci ya yi.
Fatiha ake karantawa kabara ta farko a mamaci. Wasu sukan ce Fatiha za a fara karantawa, wasu kuma sukan ce a za a alhamdulillah alladhi lahu mulku wa lam yakul lahu. Wanne ne yafi inganci? Ya karanta Fatiha.
Mun karanta a wuce, wa yukrahu, ana karhanta karanta Fatiha, ana karhanta, amma ba komai mutum ya ce alhamdulillah, Allah ya mun gode ya Allah ma kai karanta Fatiha, shi ma lil bid'iyya, dan ba ga salaf na yi ba. Eh, wa alaikum salam. Akan me?
Daga murya.
Ai mass burial za mu zo kan shi. Ku yi hankuri, duk abin da baka ji ba akwai shi rubuce nan, insha Allah za a zo mass burial. Eh, yawa, ina ji. Eh.
To kun ga duk abu da ya haɗu da addu'a, kakku matsa kan shi.
Ba karatun dare.
To shikenan, akwai hadari ba karatun dare. Alhamdulillah, na samu hutu.
Ba karatun dare?
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka wannan karatu da muka dawo, Allah ka sa mun dawo cikin sa'a. Allah ka taimaka mana, ka agaza mana, Allah ka ba mu ikon yin amfani da abin da muke karantawa. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Wa'anda ba su da lafiya a cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Wa'anda suke cikin halin matsi, Allah ka warware musu. Wa'anda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Allah ka ba Malam Nasiru dan agaji, shi ma yana fama da rashin lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan karatu da ake ya zama hanyar tsiran mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.